Nazneen, kashi na 15. Hajiya Goma da Nazifa 'yar gidan Aminu suna zaune a bakin ƙofar ɗakin Goma, suna jin ana cigiyar an yi sata, amma abin ko a jikinsu. Asali ma aikin gaban Hajiya Goma take, domin bata ga dalilin zai saka a yi cigiyar sata babu wanda yake shiga ɗakin su ba. Haka yasa suka ci gaba da aikin su. Shigowar malam tsakiyar gidan ya ce musu gidan nan abin da ba a yi ba da ba a yi ba shi ake yanzu. Baka isa ka ajiye abu ba, wallahi kamar ɓera za a sace maka shi. Abin yana ya fara bani tsoro. Wani irin faɗuwar gaba Goma ta ji tare da tunowa ita ma kwana biyun nan bata isa ta ajiye abu ba za a sace. Cikin wani irin tsuma Goma ta wuce ɗakin, tana shiga ya fara zazzaga jakar Nazifa. Ita sai yanzu ta fahimci 'yan sace-sacen da ake mata kwana biyu. Bata kawo komai a ranta ba sai da ta ji malam yana faɗa. Jikin Nazifa yana rawa, haka yasa ta fahimci ita ce ke ɗauke-ɗauken. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan gani Nazifa? Ta kwala mata kira. Iye? Da ke haka take amsa mata. Tana shiga ɗakin ta ga abin da ta yi mata. Kallon juna suka yi, ta ga babu tsoro ko ɗar a idanun yarinyar. Kike kika ɗauke ɗauke? Ta baki ta tana faɗin, to ki gaya musu ni ce nake ɗauke ɗauken kayan su mana. Ba shi kenan ba? Ta faɗa tana turo baki. Wani irin tsoro ne ya kama ta. Jikinta ya fara wani irin rawa. Mai matuƙar tashi hankali, mai ta aikata? Ba dai asirin da ta yi wa Naznin ne ya dawo kan Nazifa ba. Ta shiga uku, ta lalace. Lallai dole a ƙarya asirin a maida kan Naznin. Haka ne kawai mafita. Abin da kuma bata fahimta ba, Naznin ko babu jin Allah yana tare da ita, domin duk abin da ka nufe ta da shi komawa kanka yake. Wallahi alkhairi walau sharri. Banɗaki ta shiga ta feshe da kuka. Ita kan zuwa ta yi ta karya asirin domin ba za ta lalata goben jikanta ba. Gara a maida asirin kan Naznin, haka zai saka kowa ya tsane ta. Idan har abin ya yi tasiri akan jikanta, ai sun kaɗe sun lalace. Da haka tana zaune a bakin banɗaki ta kuka har ta gode wa Allah. Ita kuwa yarinya tana ganin Goma ta shiga banɗaki ta ɗaga bankaɗen ɗaki ta ɗaga bankaɗen gadon ta kwashi kuɗi 'yan 200 ta fice a ɗakin, domin kuwa ko babu komai za ta kashe su a banza. Cairo, Egypt. Watan su 2 da dawowa, Anusha ta fara wani irin zazzaɓi da mura, wanda ya haifar mata da kwanciyar asibiti. Duk yadda ake ƙoƙarin gano wani irin mura ne, amma abin ya ci tura. Sosai take tare da zub da yawu, ga gurnani da take kamar lus. Wani irin tsoro ne ya kama ta lokacin ta fahimci abin da ta yi niyyar ya faru da Hashim ne ya faɗa kan ‘yarta. Ai babu shiri ta kira Jessica ta gaya mata abin da ya faru. Shiru ce kafin ta ce mata, gaskiya zai yi wuya abin ya karye domin kin yi a cikin abin sha ne. Ta ya za a yi ta ci? Waye ya ga lokacin da kika saka? Wallahi ban sani ba. Ta ya zan saka idanun wani ya gani? Tsinannen yaron nan bai ci ba. Yarinyar da babu ruwanta ta ce abun da ban sani ba. Ta faɗa idanunta yana kawo ƙwalla. Yanzu ya zami da ita? Jessica ta tambaye ta, a'a, me kike nufi ya zami da ita? Ki sai da nake son ta kuwa? Haka sauran matan sai fulaye iyayen su suke masifar ƙaunar su. Ki sani ko me zaki, Anusha ba za ta warke ba, haka ba za ta taso cikin azabar ciwo da tsangwamar mutane. Idan kuma zaki zuba idanu kina kallon ta, ba laifi. Jessica, ki sai ta ɗaya na samu bayan gwagwarmayar da na sha? A ce ta mutu? A'a, zan zauna da ita domin ganin ta haka zai rage min damar ciwon ta. Kuma haka ne, ki gode wa Allah kina da wacce zaki kalla ki ji daɗi. Ga mu nan babu ciki balle ɗan, mun ba da mahaifar mu. Ki kula da ita, sannan zan bincika miki maganin da za a yi mata ko za a dace. Na gode, friend. Haka suka yi ta yin yawon asibiti daga nan Cairo har wasu yankin ƙasar Larabawa. Wani lokaci a samu ciwon ya kwanta na tsawon watanni kafin kuma ciwon ya ƙara tashi. Ita kanta Jessica ta san maganin ciwon. Kashe lus, amma saboda ta ɗanɗana wa Gimbi baƙin ciki akan abin da kake so a rayu yasa ta ki gaya mata. Sannan yadda Gimbi take farin ciki da ‘yarta yana masifar ƙona mata rai. Daidai kenan. A duk lokacin da ta ga Gimbi ta ɗaura hoton ‘yarta a Facebook, haka yana masifar mata ciwo. Sai take ganin kamar da gayya take ɗaura masa hoton yarinyar. Ta kuma san matuƙar ta kama yarinyar, daga Gimbi har uwar Gimbi ba mutunci da su ba. Za su iya taron dangi a banza su kashe ta. Shi yasa ta bar Gimbi ta yi asarar kuɗinta har ƙarshen rayuwarta. Domin ta ji ita ma ashe akwai inda ta gaza. Gimbi kuwa duniya bata da masoya sama da su Jessica, shi yasa ko me ya faru sai ta gaya musu. Ciwon Anusha yasa Ummi ta zo daga Najeriya ta tausaya wa yarinyar da take tari kamar za ta mutu. Lokacin da suka zo da Hashim ta zo, wanda suka yi hutu, lokacin da ya ga yarinyar kwance tana tari sai da ya ji ƙwalla ya cika mishi idanu. Anti Gimbiya, kuma kuna maganin Islamic kuwa? Sai lokacin sai ya ce mishi, kuma wallahi sam tunanin bai ba mu haka ba. Sai dai muka yi ta yawon asibiti. Gaskiya fa ya kamata ku haɗa fa da Islamic ko za a dace. Kuma ka san na yi wani course akan Islamic medicine. Sai yanzu abin ya faɗo min, na gode da tunatarwa, bari zan tafi na musu in samu malamin da na yi karatu a wurinsa. Wani irin takaici rufe Gimbi, gani yadda Hashim da ta so Ya kasance cikin mugun yanayi, sai gashi shine yake ba wa Saif shawarar ya gwada Islamic. A gidan malamin Saif yana ganin shi ya zuba masa idanu kafin ya ce masa, "Khalid, kai ne a gabana ko wani ne?" Murmushi Saif yana shafa kansa ya ce mishi, "Ni ne ya mu'allim." Girgiza kai ya ce masa, "Khalid, yaushe ka shigo Cairo?" "Ina PhD ne kuma ina aiki da jami'an haɗin gwiwar Germany da Egypt." "Masha Allah, muke tafe da kai?" Malamin ya tambaye shi bayan ya miƙe yana haɗa mishi kofi mai ɗauke da haɗaɗɗun maganin musulunci da na karya asiri ko sammu. Ya miƙa mishi amsa yana godiya. "Yarinyar guri na ce take fama da wani irin tari, sai ta yi ta gurnani kamar mage." Ya ta mishi bayani, "Ga wannan kwalbar, gobe ka kawo min yawunta." A hankali amsa yana kurɓan shayi, yana jin kamar ana buɗe mishi duk wani ƙofa na jikinsa. Ga wani irin dum da kan shi yayi, tsigar jikin shi yana miƙewa. Tashi malami ya ɗauko wani ƙaton tasa ya saka mishi a gabansa. Aiko jikin shi ya ɗauki wani irin rawa. A hankali dafa jikin cikinsa, wani yunƙurin amai yayi. Sai ga wasu irin datti mai ɗauke da wasu abu kamar baƙar leda. Haka ya ta ƙwarar amai. Bayan ya gama, malamin shi ya miƙe mishi ruwa ya wanke bakinsa. Kallon shi ya sannan ya ce masa, "Tuntuni na sha gaya maka. Garin zub da kayanka, ka daina zub da kayanka a ko'ina. Wani zai iya cutar da kai amma baka yarda ba. Saif, me amfanin kayan idan baka so ka yi kyauta da shi mana? In baka so ka yi kyauta da shi mana. Allah ya tsare na gaba. Akwai babban al'amari a kanka, sai dai gaskiya ba zan iya maka komai a kai ba. Ka kawo min yawun yarinyar nan in duba me ke damunta. Allah ya baka lafiya. Daga yau barci ba naka ba ne. Ana yawan ibada da raba a ringa yawan ibada da raba dare. Insha Allah yanzu zaka shaki iskan yanci." Malamin ya faɗa kallon Saif da jikin shi kamar an yi mishi duka. Haka zai yi mishi salama har ya fice, ya ce mishi, "Karɓi wannan ka tafi da shi. Kana zuwa ka bata ta sha ita ma. Na gode." Haka ya amshi haɗin tea ɗin sannan ya bar gida. Da ƙyar ya shiga motar shi ya bar unguwar. Lokacin da ya isa gidan, sai da ya wuce ɗakin shi ya kwanta da wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi. Haka ya sa shi kwanciya barci, sai da ya barci sosai. Kafin farka da Gimbi bata san ya dawo ba. Haka nufi cikin gidan ya same su a falo da Ummi suna rungume da Anusha da take kuka. "Sannan ku, tun ɗazun na dashi ne na kwankwanta." Ayya, Ummi ta faɗa tana murmushi. Zama yana kallon Gimbi, haka kawai yake mata wani irin kallo. Kan shi ya ɗaure. Ɗauke da shi akan ta miƙa Ummi tea ɗin ya ce mata ba ta sha. To, ta amsa ta buɗe. Wani yatsun fuska Gimbi ta ce mishi, "Daɗin Anusha, ta ya zaka kawo abu a bata haka kawai?" Sai ya ji kamar maganar yayi kama da zagi. Wani uwar harara da ya watsa mata yasa dole ta koma ta zauna shiru. Tana kalle da Ummi take bata. Tana gama sharan nan ta fara amai da wasu irin bakin abu. Saka kwalbar yayi ya tara bakin abin sannan ya tura a cikin aljihun shi. Kiran Nasifi ne ya shigo wayarsa. Ɗauka yana faɗin, "Ka shigo mana," ya faɗa yana kashe wayar. "Me ka bata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saif, me ka bawa yarinya ta?" Ta rikice musu da a ce kafin haɗuwa da malamin shi ne. Haƙuri da rarrashi zai shiga mata, amma sai gashi yanzu wani irin kallon banza ya mata ya ce mata, "Da ke akwai abin da yake motsi a kanki, shi za ki yi tunanin na bata wani abu ko? Na ji an bata wani abu. Ba ‘yata ba ce? Ko an ce miki kowa jahili ne irin ki?" Saifullahi, Ummu ta kira sunan shi da shigowar Nasif. Idanun shi ya kai kan Anusha ɗin da ta koma jikin Ummi ta suma. Ɗaukar ta yayi cak ya saka a kafaɗar shi. "Mu je ka kai mu gidan Mu'allim Almuntas." "Ok." Ummi ta biyo bayan su, ita kan Gimbi bata iya wannan yunkurin ba, domin da ɗayan biyun matuƙar ta ce asirinta zai tonu. Da haka ta zauna a gidan tana jiran dawowar su. To sai Nasif ya gudu har suka isa gidan Mu'allim ɗin. Suna shiga cikin falon shi yana zaune a yana magani. Yana haɗa magani. "Na san za ku zo da ita." Ya karɓe ta yana faɗin, "Kamar kai ne sai dai ciwon ba zai tafi dukan ba. Sai dai a hankali za ta daina wahala. Kafin nan zai na tafiya yana dawowa kafin Allah ya kawo ƙarshen ciwon." Ya ƙara shafa mata magani tare shaƙa mata hancinta, sai ga tana ta motsi. Gaskiya duniya abin tsoro ne. Ya juya ga Ummi ya kalli ta sannan ya ce mata, "Baki ji kunyar kanki ba? Baki ji kunyar kiran kanki da sunan uwar Saif ba? Anya ke uwa ce kuwa? A duniya babu wacce za ta mishi addu'a ya bi shi bayan shi bayan ki. Me yasa kike wulaƙanta matsayinki na uwa? Daga yau ki saka a ranki ba iya Saif ba, hatta ƴan uwan shi, sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Wallahi da kina a mishi addu'a da babu wanda ya isa cutar da shi daga mugun nufi. Domin addu'ar ki katanga ce daga dukkan sharrin da zai zo mishi." Shiru ta yi, ya miƙa wa Nasif bebin ya haɗo musu shayi sannan ya kawo ya ba su. Suka sha. Ummi sai kuka take tana ban tabbas na ya kuskuren kan komai. Amma wallahi kamar an danne zuciyata akan su ne. Musamman Saif ɗin, amma daga yau zan kuma miƙa kafa ba. Zan ba zama nema musu yardan Allah. Allah yarda. Ana son idan mutum ya kuskure yarda ya kuskure, kamar Ummi, kuma shi kanshi mu'allim ɗin ya ji daɗi. Sannan ta ba da haɗin maganin sosai. Kafin ya ba su na Anusha ya ce musu, "Ba zan baku ba, kai Nasif kai zaka na zuwa bata, domin dukansu akan yarinyar ba za su tsaya su yi komai a nutse ba. A wurin Allah muke neman waraka, don haka a ci gaba da addu'a, Allah ya dafa mana." Amin ya Allah, suka haɗa baki dukansu sannan suka fara haɗa komai. Mu'allim ya kalli Nasif ya ce masa, "Ya dace ka yi aure, kana ta ƙara girma.
Idan ka tsufa a tuzuru baka mori sana'ar, baka rumi samartakanka ba. Gara ka yi aure domin ka samu ka haifi yaranka tun daga ƙuruciyarka. Insha Allah zan yi. Ya gyaɗa kai yana kallon Saif da yake mishi dariya ya ce mishi, ai shi ya fi ƙarfin auren ƙaramar budurwa sai uwar mata. Kai mishi duka Ummi ce tana faɗin, doni auren uwar matan ba gara ka zauna babu auren ba da irin rayuwarka? Kai Ummi, Ummi bai gaya miki ya fara neman budurwa ba ko? Amma dai kai baka da sirri wallahi. Wani irin ba sirri? Yaushe matarka ta rasu da zaka ƙara neman aure Mu'allim ka ji ba? Sai aure aure yake. Yana sane matar ba zama za ta yi ba. Shiru ba na ɗauka Ummi tana faɗin. Na rasa yadda zan yi, auren shi uku biyu sun mutu. Saura ɗaya kuma ya je yana ɗauko maganar aure, akwai hankali a cikin lamarin nan? Allah ya rufe asiri, ka zo gobe ina son ganin ka. Allah ya kai mu. Suka mishi sallama suka bar gida. Ta hanya Anusha ta daina gurnani har suka isa gidan. Gimbi tana ciki tana batsewa. Haka ta amshi yarinya tana kallon ta. Zuciyarta kamar ta kama da wuta don bakin ciki. Haka suka ijiye mata yar suka wuce gidan su Ummi. Suna shiga cikin gidan suka haɗu da Hashim. Kai me yasa ka bar gidan? Kawai matarka ce take bani. Maki mishi baki Ummi ta yi suka wuce wurin mahaifiyarta. Ammi sannu, ya gwiwarki? Wani irin kallon maza ta yi wa Saifullahi. Da lafiya lau Samiha. Ta yi mishi wani irin duba irin kasan abin da kai min ɗin nan. Jadda amma kin san cikin jaraba irin na tsoffin Larabawa ta ce mishi, ƙarya kake munafikin banza. Anya Saif ka san abin da kake aikatawa kuwa? Jadda idan wani ya ji irin wannan zagin, in ji wani irin wannan zagin sai ya ɗauka wani abu na aikata na cin amanar ƙasa. Da Allah kada ki. Hannu biyu ta dunƙule ta ware akan fuskarsa tana faɗin, baƙin munafiki. Ya muka yi da kai akan tafiyar? Dafa goshi kafin ya ce mata, duk da ba alƙawari ne ba, na ce dai idan Allah ya bani iko zan biya miki umra, idan kuma ban samu damar haka ba. Shikenan yanzu ke me zaki je ki a Makka? Ke da tsayuwa mai kyau ba kya iya yi. Shi me zaki je ki a Makka? Bayan kawu ya ce kada a biya miki, ya faɗa yana kallon yadda ta yi wani haɗari ya ce mata, kin ga mu ije maganar nan domin kuwa bana son komai, kawai ka biya min umra dan Allah ko aikin hajji ne. Insha Allah za mu biya miki, inji Ummi tana kawai Saif duka suka buɗe hira. Mahaifiyar Nasif ce ta shigo, murmushin farin ciki ta ganin Nasif. Kana ganin ta ka san mace ce mai yawan ibada domin hannunta ɗauke da counter. A hankali ta buɗe ya mishi hannu ya shiga. Cikin farin ciki ya ce mata, mama kin ga sai yanzu na dawo ko? Murmushi ta yi ta ce mishi, duk inda kake Allah na tare da kai. Sannan duk abin da zai tsare ka tabbas ba ƙaramin abu ba ne. Don haka na maka uzuri. Kai dai ka yawaita tuba a duk inda kake, Allah zai kare ka daga duk wani sharrin mutum da aljanu. Yana daga cikin abin da yake ƙara Nasif ƙwarin gwiwa, samun uwa da yi nagari wacce bata taɓa manta da amana da Allah ya bata ba. Kusan kullum idonta yana kan shi, a hankali ya zauna yana kallon yadda take kallon sa. Na je duba jikin Anusha ce, shi ne muka kai ta wurin Mu'allim. Yana kai tai tana kallon shi kafin ta ce mishi, ai so nake na kai ƙarar ka wurin Mu'allim ɗin. Ya maka nasiha kai aure ko kuma a duba ko macen aljana ce a aura maka. Ai ko da ɗan iska ya aure ‘yar iskar aljana za su taru su haifi masu taurin kan tsiya. Da ke tasan tsakanin su girgiza kai ta yi tana tattara nutsuwarta akan Saif ta ce mishi, ya yi maka laifi ko? Cikin takaici yake magana, akwai wata ɗalibar da take ɗaukar darasi na. Yarinyar nan tana fama da sikila ce. Tana da hankali da ɗaukan darasi da muhimmanci. Wannan yasa baki ɗaya na tattara hankalina akan motsinta. Wallahi ba batun soyayya, kawai tausayi ne. Ai shi tausayi yana cikin tsigar soyayya. Malam kada ka yi tsammanin zaka mana iya yi irin na matasan ɗiban ilimi. Ami kin ci abin da mara mutunci ne yake faɗa ko? Baki ɗaya ya sa ni a gaba. Yana sa ina jin kamar na yi kuskure da kula ta da na yi. Yana ɗago kai yana kallon Saifullahi Khalid ɗin da yake jin babu daɗi da ke shi. Tun suna yara ya iya zolayar shi da haka. Kuka ya ce mishi, da suka kuka ya ce mishi, ba wani nan malam. Ka gaya mana gaskiya, jiya na hango ku a bakin ruwa kai da ita. Idan so kake na shiga maka gaba a baka aurenta ai ba laifi ba ne. Jadda kin ga abin da wannan bazan yake min ko? Ne magana ku ce min ni babba. Murmushin mu tana faɗin da ke baka da lissafi shine kake jin haushi. Kofa ya wuce ɗakin su na matasan gidan yana tashi zuba mishi idanu. Ban yi haka dan ya ji haushi ba kuma ba zargin matar shi nake ba, kawai ina ganin Saif bai buƙatar aure a wannan yanayin. Kamar ya haƙura da wata mace, idan yana da rabon aure sai ya yi, amma aure a wannan shekarun nashi yayi wuri. Shi yasa ni ma na damu baka gaya shi yasa ni ma na damu da ka gaya min yaushe Amna ta rasu. Ai sai a fara mishi lissafin da ba shi kenan ba. To a bar wa Allah lamarin shi domin kuwa kamar shiga huruminsa ce, ba a yi wa Ubangiji shi ciki. Wannan haka yake.
Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Dan suka shiga wani hiran kafin aka kawo musu abinci da abin sha. A ɓangaren Gimbi ko wani irin takaici ne yake damunta da ta shiga wurin tukunyar maitarta ta ga babu ko inuwar mu'allim da ya cire mata abin da take ganin abin da Saif ɗin. Ta gama bincikenta bata ga ko da fuskarsa ba. Amma ga Saif da Nasif da Ummi sai ‘yarta. Kamar ta fashe da kuka, wato su waɗannan mutanen da alamu su ma maitar suke yi. Yasa baka ganin su. Iskancin banza, iskancin wofi. Zai ga rashin mutunci ya gama haukar shi, zan hana shi tunanin kowace mace. Ta ci gaba da maitarta domin shi ne kawai za ta iya, don ta fahimci malamin ya lalata mata aikinta akan Saif. Da haka ta zuba idanu ya gama shirinsa ita ma ta yi nata. Sai bai dawo gidan ba sai dare, yana shigowa ya same ta a falon tana kallon drama. Zama yana tambayar ta, "Anusha, ya jikin Anusha?" Wani abu ya tsaya mata a wuya ta ce mishi, "Khalid, na ga da tun da ka sa kai ka bar gidan nan baka kuma tuna wata yarinya da kake da ita ba." Cikin gundura da maganar ta ya ce mata, "Kin ga? Bana son magana. Da Allah idan ba za ki gaya min yadda take ba sai ki min shiru." Ya sake siririn saki tare da wucewa ya nufi ɗakinsa. Domin haka kawai yake jin zafinta kamar akwai abin da ta yi mishi. Yana shiga ɗakin shi zama yayi yana tuna Kaulat da Amna. Ya rasa wace ce ya fi ƙauna a cikin mata biyun nan. Har ga Allah bai san lokacin da ya aikata komai ba. Ya san kaddara tana daga cikin abin da ya jagorance shi ga aikata komai. Ya jagorance shi da aikata komai. Wani abin da Saif ya yi mata ya yi masifar mata ciwo don bai taɓa mata tsaki ba, amma ya yi mata tsaki. Ya gama aikin shi na tsare kanshi da hannun shi zai lalata komai ta kuma ƙara shiga rayuwarsa. Ga ita mai maitar da za ta yi controlling generation ɗin Saif. Washe gari, bayan Nasif ya zo ya ba wa Anisha magani suka nufi wurin Mu'allim. Kwana yana nazarin Saif. Abin da ya fahimta, Saif yana cikin tarkon shaiɗaniyar mace ce. Shi yasa ko da ya aikin lalata komai matuƙar zai ci daga gare ta, za ta kuma riƙe shi. A da zuciya sauke sannan ya ce musu, ka yawaita addu'a da azkar, kada ka yi wasa da zama da alwala bayan nan. Shiru yana kallon su kafin ya ce musu, ka yi haƙuri ka amshi ƙaddarar ta hannu bibbiyu. Ka ɗan ba mu wuri zan yi magana da Nasif. A hankali ya miƙe ya bar falon. Ba zan ɓoye maka ba, amma Saif ya haɗu da shaiɗaniyar mace. Wallahi duk yadda ka yi tsammani ta wuce haka. Nasif ba za ku iya raba shi da ita ba, sannan duk abin da za mu yi ba za mu iya raba shi da ita ba. Addu'a da kula da harkokin shi shine zai saka ya kasance da ku. Idan kuka sake ƙiyayyar da kuke mata ya ƙara fitowa, to wallahi Allah kaɗai ne zai taimaka har Allah ya kawo ƙarshen. Ya Mu'allim, babu wata mafita ne? Da mafita, amma gaskiya da tazarar lokaci. Ƙaddara za ta iya haɗa su kowane lokaci, sai dai lokacin zai samu ‘yanci. Sai dai tabbas kada ku hana shi auren da zai yi, a cikin auren akwai falala da tarin lada. Amma matsalar shi ba ta aure ba ce, domin auren ba za ta magance mishi matsalar shu'umar matar da yake tare da ita ba. Nasif, idan na ce maka a kowace cuta akwai maganinta, ka yarda, domin na ga haka kuma ina jin haka a jikina. Amma akwai tazarar lokaci. Hawayen tausayin Saifullahi ne ya ƙara cika zuciyarsa. A hankali ya ce mishi, haka za mu ci gaba da ganin sa? Addu'a ita ce makamin mumini. Sannan ka ce wa mahaifiyar shi kada ta yi wasa da addu'a. Ɗanta yana buƙatar addu'a, amma kada ka gaya mata irin macen da yake aure. Ban gaya maka wace ce ita ba domin kada ka saka shakkarta da tsoronta har ka sa ka kasa yin alkhairin da kake. Ko yarinyar nan da take tarin nan ba wai yarinyar tana tare ne don wani abu ba ne ba. Garin ta yi wa ɗan uwan Saif ɗin sharri ne ya koma kan 'yar. Baki ɗaya Saif ne ya rauni, shi yasa ya haɗu da wannan jarabawar. Domin haka yana cikin ƙaddarar shi. Yana gama mishi bayani ya bashi magani da zai yana bawa Saif ɗin domin ta buɗe mishi jiki. Yayi godiya suka bar gidan. Sam ya manta da kanshi da tashi matsalar. Kawai damuwar Saif ɗin ya samu lafiya. Zai tsaya wa Saif ko da kuwa zai rasa nashi rayuwar ne. London. A hankali tsakanin Muhammad Wasim da Nazneen wani irin shakuwa ya shiga tsakaninsu wanda ya kai har kowa na gidan ya sani. Duk da mami abin bai mata daɗi ba, amma kuma bata hana ta ba, domin kuwa ta fahimci akwai yarinta ce, amma bata hana wannan shakuwar ba. Muhammad Wasim model ne, idanun shi ya saba da 'yan mata manya da yara, sai ya kasance yadda yake kallon Nazim ba haka take kallon shi ba. Kasancewar bata da yawan magana, amma kuma ƙwayar idanunta yana daga cikin abin da yake razana shi. Yanzu an samu kimanin shekara kusan ɗaya da zuwan ta London, ita ma a ɓangaren ta da shi ta saba da kowa ba sai shi. Azumi saura kwanaki tana zaune a ƙofar gidansu, duk da lokacin damina ce, amma bai hana ta fitowa ta zauna tana kallon mutanen da suke wucewa ba. Wata tsohuwa ce tukuf ta zo wucewa suka kalli juna. Murmushi ta yi wa tsohuwar, jikin tsohuwar yana rawa ta matso wurinta. Cikin matsarwa ta ce mata, ke tsohuwa mayya, me kike so? Kina da sa'a tunda har kina iya mu'amala da jinni. Ki zo mu haɗa kai mu shahara. Idan na ci maita sai na cinye duk wanda ya ɓata min rai. Da haka ba zan ci maita ba domin ina da zuciya da riƙo. Kin ga maita ba nawa ba ne. Za ki ɗaukaka, za ki shahara a duniya. Iya haka ma na shahara. Ki bar ƙofar gidan nan kafin na saka a watsar da ke. Ke mai daraja ce.
Kada ki kore ni, ki zo na kai ki duniyar da zaki ji daɗin shi sama da wannan. Ke ma ke me yasa baki zauna a wancan duniyar ba? Kike wahala a wannan duniyar. Ganin tsohuwar za ta dame ta yasa ta miƙe tare da barin ƙofar gidan ma baki ɗaya ta wuce ɗakinta. Nigeria. A bisa al'adar tsarin mulkin ƙasar, shi yasa uku ke da ikon tsayawa takarar shugaban. 'Yan siyasa uku ke da ikon tsayawa takarar shugaban ƙasar. Yankin arewacin Najeriya da yankin kudancin Najeriya sai yankin yammacin Najeriya. Tana kata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, ma page na gaba.